Alhamdulillah, nan da kuke gani damanar bana ce shekara ta 2024 kenan. A cikin wani ƙauye ko in ce wani gari da yake cikin jihar Dosso, wato Gaya. Yanda kuke gani, alhamdulillahi, amfanin gona ya yi kyau sosai. Shuka ta ɗau girma, ta yi kyau kuma alhamdulillahi kun gani nan da ɗan ƙaramin lokaci wannan, insha Allahu nan da wata ɗaya, don wanda ya ƙara zuwa wannan wurin, insha Allahu kam abincin gona dai kowane daga cikinsu da hatsi da dawa da sauransu. To muna kyautata zaton insha Allahu nan da wata ɗaya kawai abinci ya kawo. Allah Ubangiji ya ƙara sabkar mana da damana mai albarka. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa da ake fama da shi a cikin ƙasarmu da kuma wasu ƙasashen na musulmai. Wannan bidiyon ɗauka yau ne 22 ga watan 6 shekara ta 2024. Kamar yadda kuke gani, alhamdulillahi, nan wasu amfanin ma da kuke gani duk sun fara fidda kai. Duk sun fara fidda kai kamar yadda kuke gani, wuri ya yi ɗau kyau, gwanin kyau, tabarakallah, masha Allah. Allah ya ƙara mana damana mai albarka, Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a da rabo akan noma da abubuwa da kiwo. Alhamdulillah, nan da kuke gani damanar bana ce shekara ta 2024 kenan. A cikin wani ƙauye ko in ce wani gari da yake cikin jihar Dosso, wato Gaya. Yanda kuke gani, alhamdulillahi, amfanin gona ya yi kyau sosai. Shuka ta ɗau girma, ta yi kyau kuma alhamdulillahi kun gani nan da ɗan ƙaramin lokaci wannan, insha Allahu nan da wata ɗaya, don wanda ya ƙara zuwa wannan wurin, insha Allahu kam abincin gona dai kowane daga cikinsu da hatsi da dawa da sauransu. To muna kyautata zaton insha Allahu nan da wata ɗaya kawai abinci ya kawo. Allah Ubangiji ya ƙara sabkar mana da damana mai albarka. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa da ake fama da shi a cikin ƙasarmu da kuma wasu ƙasashen na musulmai. Wannan bidiyon ɗauka yau ne 22 ga watan 6 shekara ta 2024. Kamar yadda kuke gani, alhamdulillahi, nan wasu amfanin ma da kuke gani duk sun fara fidda kai. Duk sun fara fidda kai kamar yadda kuke gani, wuri ya yi ɗau kyau, gwanin kyau, tabarakallah, masha Allah. Allah ya ƙara mana damana mai albarka, Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a da rabo akan noma da abubuwa da kiwo.